Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 'yan uwa ina mana albishir da wani babban application wanda zai taimake ka, musamman idan kana aiki na printing ko kuma idan kai ɗalibi ne. Domin idan kai ɗalibi ne, wani lokacin za a baka assignment a ce ka je ka rubuto kalmomi na kaza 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 kaza, amma kada su wuce kalma 300 ko 400, ko kuma kada su kai su gaza kalma 100 kaza. To don haka bayan ka gama wannan rubutun naka, za ka yi kintace ne ka ce waɗannan ina ganin za su kai kalma kaza. To amma ba lissafa kai ba. Don haka wannan application ɗin zai baka dama, sannan kuma zai ƙirga ma adadin kalma nawa ka rubuta. Ko kuma idan mutum yana harkar blogging misali, za a ce ka rubuta kalma adadi kaza, misali idan kamar kana farko a blogging, to bayan ka gama rubutunka, ta ya za a yi ka gane cewar kalmomin da ka rubuta sun kai adadin kalma kaza? To don haka wannan application ɗin zai taimaka ma ta yadda za ka gano na rubuta kalma kaza da kuma adadin haruffa kaza. Amfani don ganin yadda ake yi da kuma yadda ake ɗauko shi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yauwa, kamar yadda kuke gani, bayan ka je Play Store ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan. Amma kada ku damu, zan ajiye muku link nasa a cikin description na wannan bidiyon. Gashi nan za ku ga an sa word count, gashi nan kamar haka. Kun gan shi? Domin application ne bai da nauyi ko kaɗan, sannan application ne da yake da daɗin aiki, bai da wani tarkace ko kaɗan, aikin da yake yi kenan kawai. Kun gani, gashi nan ya buɗe. To a nan gurin zaka, idan ka danna wannan alamar ta pencil ɗin, gashi nan ya baka dama, gashi nan zaka ga an sa zero word zero character. To a nan gurin, a nan zaka sanya kalmomin da ka je kai rubutu, misali ko a ina ne kai rubutun dai, zaka je ka ɗauko su. To amma ni misali yanzu zan gwada muku in shiga WhatsApp ko Facebook ko kuma dai wani gurin da nake da rubutu in ɗauko, sai in zo in kawo mana shi nan, sannan ya ƙirga mana kalmomi nawa ne na amfani da su a cikin wannan rubutun. Don haka bari in je cikin WhatsApp ɗina in ɗauko wasu kalmomin da na yi amfani da su a wani gurin ko kuma wani ya rubuta. Ina tashi lafiya? Alhamdulillah. Yawwa, gashi nan. Yawwa, to misali yanzu bari in shiga cikin wani group haka, sai in ɗauko wasu kalmomi masu tsawo haka. Yawwa, bari in shiga cikin wannan group ɗin. Haka, yawwa. Ko da kalma nawa ne, ko kaɗan ne ko kuma suna da yawa, duka zai ma amfani, zai ɗauko ma. Ko kalma kaɗan ko kuma kalmomi masu yawa, duk zai rubuta masu. Yawwa, wannan link ne kuma. Yawwa, to bari mu ɗauki wannan kalmomin da kuke gani. Yawwa, misali bari in gwada ɗaukar wannan. Yawwa, to kamar da kuke gani, gashi nan na ɗauka. Yanzu bayan ka ɗauka, za ka koma cikin wannan application ɗin da na gaya muku, sai ka je ka yi pasting kawai. Kamar yadda muka sani dama, za ka yi copy ne daga inda ka yi rubutun, sannan ka yi pasting a cikin wannan babban application ɗin. Kun ga gashi nan. To a nan gurin bayan ya nuna ma haka, sannan kawai za ka yi pasting ne. Kun gani? Sai ka danna paste. To kun ga gashi nan. Gashi nan ya sa ma kalmomi 63, sannan kuma character, ma'ana harfa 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 guda 775. ‘Yan uwa, wannan shine aikin wannan application ɗin kamar yadda na yi muku bayani a farko. Da haka da Allah kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like, sannan kai sharing ga dukkanin ‘yan uwa.